Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Qala Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna tsoron ba za ku yi adalci ba akan marayu, fankihu ma ƙaba lakum minan nisa'i, ku auri abin da yayi muku daɗi na daga mataye, masna wa thulatha wa ruba, biyu biyu, uku uku ko huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, fawahidatan, to ku auri guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko abin da hannayenku na dama suka mallaka, wato kuyangu kenan. Zalika adna alla taqulu, wannan shi yafi cancanta a gare ku kan cewan ba za ku ƙetare iyaka ba. Suratul Nisa'i aya ta 3. Alhamdulillahi allazi qaddara fahada wa khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal unsa min nutfatin idza tumna. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul hamdu fil akhirati wal ula. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala azwajihi ummahatil mu'minin wa ashabihi allazina sadaqu bima jaa bihi wa nasaruhu ala tablighi risalati wa man istanna bi sunnati ila yawmiddin. Amma ba'd, ismi Nazira Musa Muhammad min Akademiyyati Ihya'i Sunnatil Alamiyya. Kamar yadda sanarwa ya gabata kan cewa za mu fara karantar da ku wannan littafi mai suna Zadul Zaujaini, guzurin ma'aurata. Insha Allah lokaci bayan lokaci za mu dinga yin wannan littafi. Ku ci gaba da bibiyar mu a Auladus Salihun TV da kuma Ihya'us Sunna TV. Alhadisul awwal, hadisi na ɗaya, an Abdullahi ƙala, an karɓo daga Abdullahi ya ce, idan aka karɓo hadisi daga Abdullahi to ana ba tare da sunan baba ba, ana nufin Abdullahi bin Mas'ud. Ƙala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari, man istada'a minkumul ba'a, duk wanda ya samu dama a cikin ku, falyatazawwaj, to yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar, saboda shi yafi rintsewa ga idanuwansa, wa ahsanu lil farji, kuma shi yafi kyautatuwa ga farjin shi. Wa man lam yastati, duk wanda ba zai iya ba, fa alaihi bisawmi, to na hore shi da yin azumi, fa innahu lahu wija'un, domin shi kariya ne a gare shi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Alhadisu sani, hadisi na biyu, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga baban Hurairata Allah ya ƙara masa yarda ya ce, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala ya ce, tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace don abubuwa guda huɗu, limaliha, domin dukiyarta, wali hasabiha, domin dangantakarta, wali jamaliha, domin kyawunta, wali diniha, domin addininta. Fasfar bi zati din, to ka auri ma'abociya addini. Taribat yadaka, domin hannayenka su yi kyau, in ba haka ba kuma su yi ƙura. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya ruwaito shi. Hadisi na ɗaya da na biyu kenan a cikin wannan littafi mai suna Zadul Zaujaini. Ku tare mu a na gaba domin ɗaurawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.